Wa alaikum assalam. Dadi, sannu da zuwa. Lafiya ƙalau Dadi.
Ya gida. Na Umar take?
Tana sama. Mommy! Mommy! Sannu da zuwa Alhaji.
Yawwa, ya gida.
Lafiya ƙalau.
Ya na ga Fatima yau tana gida bata je makaranta ba.
Dadi, kayana ne gaba ɗaya sun yi datti kuma ka san ni ban iya wanki ba. Idan na yi gaba ɗaya ba sa fita duk datti wallahi.
To, me amfanin ɗauko mai gadi da ni? Me amfanin shi a gida? Shikenan ya buɗe gate? Kai, daga yau duk wayansu aikace-aikace cikin gida ya zama ka mai da hankali a kansu don ba na son rinka ganin yara na suna cikin buƙata ko damuwa. Kana ji na da kyau ko? In je ka kai min jaka ta sama.
Gaskiya Dadi na gode. Shi yasa nake son ka.
To ban da abinki mamana, ai duk abin da nake nema don ku nake nema. Duk abin da nake na samu don ku na tara. To shikenan jika. Saboda ba na son gan ku cikin damuwa ko wahala. Kuma Allah ya hore min dukiyar da duk wani mutum da ya kamata in ɗauka ya rinƙa yi muku aikace-aikacen cikin gida, kowane irin aiki zan iya yi. So da haka ba na son rinƙa ganin ku cikin wani yanayi. Kun gane ko?
To, Alhaji banda abin ka dawo ga gajiya ga kuma mu je cikin sai mu ƙarasa magana.
Bari in hau sama mu sama.
A fito lafiya.
Bandakin ku kun sani soyayya ka ta gyara gun Allah inda rai da rabo ni Faruku Fatima.
Assalamu alaikum ya farin ciki na.
Amin wa alaikum salam. My sweetheart.
Barka da zuwa, sannu da zuwa baby. Baby ya haƙuri kuma dai da ɓata lokaci saboda kaga tsayawa ne a sama ina maka makeup shi yasa ɗan daɗe ban sauko.
Lafiya alhamdulillah wallahi sweetie na ba komai kar ki damu.
Amma baby gaskiya na yi matuƙar farin ciki da zuwanka. Ka san fa duk ranar da ka zo ji nake kamar an min albishir da gidan aljanna.
Gaskiya da aljanna kawai ɗaga miki ƙafa ne.
Allah fa baby. Da. Baby gashi kuma an baka babu drinks ba komai. Bari in sa mai gadi ya kawo min. Mai gadi! Mai gadi!
Na'am.
Yawa, ka je sama cikin fridge, ka ɗauko min lemo da ruwa ka kawo zan ba baƙo.
Barka.
A'a, kaga kuma sai ya ratse ka cikin mutane biyu maimakon ya zagaya.
Abin kin san da mutanen yau nan karkara.
Baby ka yi kyau.
Baby ai kin fi ni kyau sosai.
Sai na ji wani kishi kamar da baka biyo ta unguwar ka ka ratso ka taho nan ba.
Baby ni ya kamata mu ɓoye kin yi kyau sosai ina mugun mugun.
Na gode. Baby ban da zuwa.
Ina mugun mugun ƙaunar ki.
Kai wani irin daƙiƙin ƙauye ne? Bokon dare kai? Matsala ta da talaka kenan a je a ɗauko ku daga ƙauye kuna noma kuna rani a kawo ku cikin birni ku nuna kun fi kowa wayewa. Wannan wani irin shashanci ne? Lemo fa na ce ka je ka ɗauko min abinci ka ɗibo min ruwa. Ruwan ma kuma tsabar daƙiƙanci ka zuba a cikin kofi na sa ka? Na sa ka? Soko kawai shashasha mara lissafi. Kai! Matsalar rayuwa da talaka kenan wallahi. Matsalar ka janyo almajiri daga ƙauye ya zo cirani birni kenan ka kawo shi cikin ka. Soko shashasha. Kawai so kake sai ka yarfa ni? Ba sha haƙuri.
Da Allah da annabi ka dawo.
Bani da
Ci arzikinsa wallahi ya bani haƙuri da yau sai ka bar gidan nan.
Bani
Yana tafi zogai zogai kamar da gaske.
bani da haƙƙi,
Baby, sorry kaji?
Ba komai baby, kar ki damu, insha Allah zan je gida zan canza wani kaya.
Wallahi baby ba da ban haƙuri ba, na rantse da girman Allah yau sai ya aure sai ya bar cikin gidan nan wallahi.
Ya haƙuri sweetheart, ba komai.
Kai, baby ban ji daɗi ba wallahi.
Kar ki damu, ai na sani.
Sai na ji abin har cikin jikina wallahi baby.
Kar ki damu, ai ina
bani da haƙƙi.
Ka san me baby? Kawai ka je sai mu yi magana baby a waya saboda yanzu na ɗan hasala.
ai kuma kin san baby ni ba zan ji daɗi ba.
Baby ka gane idan na fusata ana samun matsala.
Ba damuwa, na gode. Bari na koma.
Bandakin ku kun sani soyayya ka take harbin Allah inda rai da rabo ni fa Fatima ke zan ɗauka.
Ko Abba kuma da kwashe-kwashe wannan kuma fa.
Eh, ni ne sabon mai gadin da abban ku ya kawo nan gida. Zan ɗan dinga yi muku wanki kayan da ɗan abin da ba a rasa.
Amma kana ji irin ka ƙi ka zo ka buɗe?
Ki yi haƙuri, wallahi bacci ne ya ɗan ɗauke ni ban yi ba.
Haba dan Allah ya miki bayani ya ki ki haƙuri, dinga haƙuri dan Allah.
To ga shi nan wajen ka je ka
Asali na ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla. Bani da haƙƙi,
Faruk, mai gadi.
bani da haƙƙi, bani da haƙƙi,
Allah ya taimake.
bani da haƙƙi.
Wannan kayan. So nake ka wanke min su. Kuma da wuri nake son su. Saboda ina so zan fita in je dina ɗin ƙawata ne. Ina so kafin na fita ka gama. Sannan idan ka gama wankin, gashi ka wanke min mota na.
‘Ya'yan gidan ba su da
Da ita zan fita. Kar a samu matsala.
Insha Allah.
alƙibla,
Ba na so mu samu damuwa da kai.
Allah ya yarda ba za a
To, da ita zan fita.
kuma ba sa yin abu don Allah. Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi,
Gaskiya Amarsu, wallahi ban ji daɗin abin da kika yi mutumin nan ba.
bani da haƙƙi.
Wannan mai gadin naku mana.
To ke in banda abinci kawai daga mun dawo daga biki na zo na tadda an kawo sabon mai gadi. Kawai sai in kama saka mar fuska ya raina ni.
Kin san dai wulaƙanci ba abin yi ba ne ko? Shi kanshi da kike ganin sa a haka nan gaba baki san me zai zama ba.
Wannan ba wulaƙanci ba ne, kawai ni ina so ki gane cewa ba na son haɗa jini da talaka. Ke kin manta abban mu? To shi kansa baya ƙaunar talaka. Don haka ni ma shi muka gadi. Kin ga dan Allah mu bar wannan magana. Yaya maganar yarinyar da za ta zana min jarabawa kin samu ne?
Eh, an samu, amma kin san maganan ta kuɗi ce.
To ke in banda abinki ai kina kallo na kin san jinin kuɗi. Ni na miki kama da talakar da za ki zauna kina cewa magana ta kuɗi ce?
Eh, ba damuwa, wannan aikin ta ne, tana zana wa mutane ba wannan ne karanta na farko ba. In dai za ki biya ta, to ba ta da matsala.
To shi kenan. Ai ina da account number ki, za ki ji saƙo.
Mu zan.
Banda haƙƙin ku kun sani soyayya haka take rabon Allah gari da rabo ni faru Fatima ke zan ɗauka.
Faru? Me zan gani haka? Wace mara mutuncin ne ta baka wanki?
Eh, kayan Aisha ne ta bani ta ce in wanke mata za ta je biki.
To ba Aisha ba ko Khadija ne ba za ka wanke ba.
To yanzu in ta tambaye ni ina wankin ta me zan ce mata?
Kaga, Idan ta zo ka ce ta zo ta same ni ko ma mene, ka wuce ka je ɗakin.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ba su da alƙibla, kuma ba sa yin abu don Allah.
Ya gadi! Faruk! Wai dan Allah kai wannan irin ba gidajen ƙauye ne.
Allah ya
Ba wani Allah ya taimake ki. Kai me yasa in dai maka kira ɗaya ba za ka amsa ba, sai dai kai ta sani ina balo koko a cikin gidan nan.
Dan yi haƙuri, wallahi fitsari ne ya kama ni ne na ɗan shiga, ban ji kiran naki ba sai yanzu.
Malam, ina wankin da na sanya ka? Sannan ina mukullin mota ta yake? Na ce maka da ita zan fita, sauri ka bani, ina sauri zan tafi gida.
Ai kin san da yake bohol ɗin gidan.
Ba wata ƙarya da za ka yi mata. Ni ce nan na hana ya miki wanki.
In sanya shi aiki? Ki hana shi?
Haba, wannan ai rashin imani ne. Azabtar da kuke yi wa bawan Allah nan wallahi ya ishe ni. Haba, wannan ai walaƙanci ne.
Ke, ni in sanya mutum abu a cikin gidan nan ki dakatar da shi a matsayin ki nawa? Fatima, yaushe kika zama mara kunya ne mara mutunci? Kin san kuwa gangancin da yake cikin sanya kafar wando ɗaya da ni a gidan nan kuwa, Fatima?
Gani na yi abun naku ne ya fara yawa, ya fara wuce gona da iri, ya ishe ni. Wannan ai walaƙanci ne, haba fi sabilillahi. Wannan ai bai ba, ke me ya hana ki? Kin ga malama, je ki ɗauki ruwa ki wanke kayanki idan ba za ki wanke ba ki bari.
Kan bala'i. Ni? Fatima? In sanya abu ta kai kuma me kai mun? Bar gurin nan! Ka wani mun kuri da ido. Daga kai har ita na fi ƙarfin rashin.
Kun sani soyayya ka take rawan Allah inda rai da rabo.
Fatima!
Ni fara ku Fatima ke zan ɗauka.
Ke Amrat, ina kuna kika ɗaukar min na wallet ɗina? Na gaya miki ba za ki daina shiga ɗaki na kina ɗaukar min kuɗi na ba ko? Duk abin da na ajiye ki dinga ɗaukar min a ɗaki, to na san abin da zai burki zan miki da shiga ɗakin. Wallahi idan baki fito min da kuɗi na na wallet ɗina ba, wallahi kafin Hajiya su dawo kin gani da ke ne ki kaɗai a falon nan, wallahi sai na farfasha miki jikinki.
Wai kai sharrin ka baya tashi sai a kaina ne? Kaf cikin gidan nan baka tashi wa kowa laƙin sata sai ni? Ni ce na ɗaukar maka kuɗi?
Ke, ni kike zakalkalewa haka? Na rantse da girman Allah.
Kai, Zaifa, Amratu, yaya haka? Shikenan ku ba ku da wani aiki, kullum ku kenan cikin rigima? Zaifa? Haba Amratu. Me ke faruwa ne ku kullum shikenan ba ku da wani abin yi da na ji hayaniya kullum zan shigo gidan nan sai hayaniya ku? Ga mun me yake faruwa ne? Me yake faruwa?
Shi ne ya ce wai na sata masa kuɗi.
Dadi, duk abin da ban gani a ɗaki na bai take shiga ta ɗaukan min. Yanzu kuɗi na ne ban gani na wallet ɗina ba, gaba ɗaya ta ɗauke ban gani.
Na gane matsala. Wato ku ba ku da wani faɗa, ba ku da wani lokacin faɗa sai kun ga account ɗinku yayi low kenan shine ku zo ku ta hayaniya tsakaninku. Abin da ya kamata a yi shine kai ne babba. Abin da ya kamata bara in tura maka 100,000 naira account ɗinka, ke kuma daughter bara in tura miki 50,000 naira. Ina ga it will serve for a moment ku samu ku yi buƙatun ku ko? Yawwa.
Gaskiya Alhaji, wannan abin da kake musu ba fa gata ba ne. Ka riƙa ɗaukan kuɗi kana saka musu a akawun, magana ta Allah wannan hanyar lalacewa ce.
Look, Hajiya, ki daina min intervening tsakanina da 'ya'yana. Waɗannan fa ko kin manta cewar 'ya'yana ne. Duk abin fa da nake nema dan su nake neman kuɗin nan da ku. Me amfanin arziki Allah iban arziki 'ya'yana ba su mora ba. So kike 'ya'yana su zama kamar talakawa? Su rinƙa yawo ana ta nuna su a gari, ana zanɗan su? No, ba haka nake ba. 'Ya'yana dole su mori arzikin da Allah ya ba su, kuma dole su fantama. Ba na son irin wannan. Ki daina shigan min hurumin da ba naki ba. Dota, ke ce karama. Ki daina yawan faɗa da wani. Kina jina da kyau? Ba shi haƙuri.
Ka yi haƙuri.